Masauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar Mu a Yau, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aisha Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin, ina kuma tare da abokin aiki
Bala Nasir. Jama'a salamatu. Assalamu alaikum.
To, a yau za mu duba wani maudu'i mai muhimmanci. Koyaushe ma Bahaushe kan ce lafiya uwar jiki, kuma ana fuskantar ƙalubale a wannan ɓangare, musamman batu na kalubalen da ake fama da shi na zirarewar likitoci a 'yan ƙasa zuwa wasu ƙasashen domin gudanar da aiki. Kuma a kwana-kwanan nan ne a ƙungiyar likitoci ta ƙasa ta koka kan yadda wato ƙwararrun likitoci ke zirarewa zuwa ƙetare ga wato asibitoci, daga asibitoci musamman na gwamnati. Idan muka yi la'akari, za mu ga cewa a yanzu yawan likitocin da ake da su, kamar yadda shi ya faɗa, shi shugaban ƙungiyar likitoci ya ce 24,000 muke da su a nan Najeriya. Kuma idan aka duba yawan al'ummar Najeriya, za a ga cewa duk likita ɗaya yana duba kimanin mutum 8,300, amma da 'yan kawuna kenan.
33.
Da 33 ko? So ne 'yan kawuna.
Kowane likita zai rataye mutum 8,000.
Tabbe. Idan har zai yiwu kenan. In kuma zai yiwu, sai su nemi lafiya a wani guri. Eh, to muna tare da shi kansa Dr. Tijjani Magashi, mataimaki a na shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Kano. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Sannan akwai Dr. Umar Sharif a Abdulsalam, shi kuma wato mataimaki ne na sakatare a wannan ƙungiya ta likitoci reshen jihar Kano. Barka da shigowa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sannan muna tare da Alhaji Muhammad Suleiman, wanda tsohon darakta ne kan sha'anin wato mulki da kuɗi a asibitin Malam Aminu Kano. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Na san kan kira ta a cikin fafutuka ta fansho.
Haka ne.
Ya batun fansho kuwa?
Muna nan muna a kai. A yanzu mun shiga wata gwagwarmayar. Mun wuce wancan matakin, yanzu muna wani mataki kuma.
An ɗora.
An ɗora.
To, wannan ba shi ne, amma dai duk da haka ya kamata dan fansho ko yaushe kuma dan gwagwarmaya ko yaushe dan gwagwarmaya.
Za mu kawo maganan ma a cikin wannan matsalar.
Wannan magana ta fansho.
Eh, ƙwarai ba.
To, a Dakta Tijjani Magashi, da kai zan fara. Batun shi ne kalubalen zirarewar likitocin nan. Zan so in ji me ake magana a kai na batun yadda likitoci ƙwararru suke zirarewa daga Najeriya, me yi dalili? Kuma shimfiɗa dai za ka yi, na san a ce za mu ji girman matsalar da kuma dalilan ma da ya sa likitocin suke barin ƙasa Najeriya suke tafiya wasu ƙasashen domin gudanar da ayyukansu.
Masha Allah. So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So na farko zan so a fara a fahimci me ake nufi da zirarewa na ƙwararre. So idan za mu fassara da Hausa, misali in aka ce brain drain, ana nufin wani a cikin ma'aikata wanda ake ce ma professional, zai iya zama ko engineer ko likita ko malamin jami'a ko wani scientist wanda ya kware a aikin shi, da kuma sai ya bar aikin ya tafi wani guri, ya canja guri misali, kin gane? So wannan zai iya zama canja gurin da ya yi a cikin ƙasar shi ne. Misali, in misali mu ɗauka a Kano, zai iya zama mutum yana aiki da a gwamnatin jiha, sai ya tafi, sai ya koma ma gwamnatin
tarayya.
Eh, to kin ga wannan su 'yan jiha sun yi losing ɗin shi, 'yan tarayya sun same shi. So duk da abin a cikin gida ne, in ka kalle shi ta ɓangaren inda ya tafi, na brain drain ne, kin gane? Misali kuma zai iya zama ko yana aiki a
Ya ƙware a jiha kuma sannan ya tafi tarayya.
Ko ya ƙware a jiha.
Ita Jiha ta yi asara kenan.
Sai wata jiha ita hango shi ta bashi abin da ya fi inda ake bashi a nan, sai ya tafi can. To shi ma wannan za a iya ce mishi brain drain. A Turanci suna ce mishi internal brain drain, kin gane? So sai kuma wanda zai iya barin duka da ƙasan tashi ya koma wani guri. Understand? To shi ne wannan international brain drain. Okay. To in za mu fassara a Hausance abin da ake nufi da brain drain kenan. Yawa, so in ka kalle shi ta ɓangaren lafiya, na shimfiɗan da zan iya yi, kamar zan dan ba da wasu figures ne misali.
A Najeriya me ake ciki?
Wasu Alƙaluma kenan.
Yawwa, a Najeriya me ake ciki? Kaman a wannan shekara ta 2002 wanda muke ciki, an kiyasta cewa a registration da ake wa likitoci, likitoci 80,000 ne suke akan rijista ta Najeriya yau, da tamanin da yan kai. Tun daga
80,000?
Eh, sanda aka buɗe registration ne kenan, kin gane? So amma a yanzu halin da ake ciki, mutum da 24,000 ne kawai suka rage. So amma in ka kalla tun da an ɗan daɗe tun daga 1960 zuwa yanzu, waɗansu sun rasu, waɗansu sun yi ritaya, waɗansu sun canja gurin aiki. A yanzu dai abin da ake da shi an tabbata cewa waɗannan likitoci ne da suke aiki a cikin Najeriya shine 24,000. To in ka kalla kuma population ɗinmu na Najeriya, muna da an kiyasta cewa a yanzu mun kai miliyan 200. So abin da ake cewa ratio, doctor to population ratio, akwai a mai zan ce kididdiga da ƙungiyar lafiya ta duniya ta bayar da ya kamata a ce cikin kowane mutum 600 akwai likita guda ɗaya. Ko a ce likita ɗaya bai kamata a ce yana kula da mutane sama da 600 ba. To yanzu a Najeriya a wannan shekara ta 2002 mun kai likita ɗaya yana lura da mutane
8,000 ɗin kenan.
A ya wuce haka ma, dubu
Ya wuce?
9,000 ne da yan kai.
Da tara ne.
9,000 ne da yan kai.
Har da 83.
83.
Yes. So in ka kalli ratio din daga a ɗaya zuwa 600 da kuma zuwa 9,000, babu da akwai matsala babba. Ok, so wannan zai iya jajjawa abubuwan da zamu zo mu tattauna a kansu a baya. Ok, so ka kalla kuma misali yawan mutane da suke fita daga Najeriya. Akwai alkalima na council ɗin da yake registration ma'aikatan lafiya a Ingila, okay, wanda ake ce ma GMC. Akwai statistics da suka bayar a wannan shekaran cewa daga January ɗin nan na 2002, 2022 zuwa September 2022, sun ma likitoci 'yan Najeriya 1,300 registration na cewa su fara aiki a Najeriya. In ka ɗauka a shekara
Fara aiki a Ingila.
Ka ɗauka a shekara ta 2021, immediately bayan an gama COVID kenan, an yi wa ma'aikatan lafiya a can Ingila 13,609. Amma nan ya haɗa da likitoci da nurses da pharmacists.
Da sauran ma'aikatan
You understand? So kuma akwai wani ɗan bincike wanda aka yi a Najeriya 2017 ba wata ƙungiya da ake ce mai Health Watch. Sun dan gudanar da bincike masu son su tafi da dalilan su da yasa suke so su tafi. A binciken su sun gano cewa a kashi da 88 na wanda aka yi mai interview din, duk sun nuna shi a interest din cewa wata rana suna so su bar Najeriya.
Sun nuna sha'awa suna son tafiya su bar ƙasar.
Eh, you understand? So kuma kwana-kwanan nan cikin shekara ta 2001 zuwa ta 2002, Resident Doctors, National Association of Resident Doctors, akwai wanda zai zo ya join din mu, sun kidaya cewa akalla resident doctor da 2,000 da sun bar aiki a cikin Najeriya. Duk sun bar Najeriya. Kuma akwai kuma ƙungiya ta MDCAN ta ƙwararrun likitocin Najeriya wanda ake ce Medical and Dental Consultant Association, sun kiyasta su ma a wannan lokacin akalla mutane da 500 na ƙwararrun likitoci da sun bar Najeriya. So in ka kalli figures ɗin, akwai ɗan tsoro kuma akwai tunanin maimakon lafiyar Najeriya zai zama in ba a zo an tattauna an gano ba ya za a tsaye da wani al'amuran ba. To ina ga da wannan shimfiɗan discussion din zai iya fara ko? Insha Allah.
Bari mu je wajen shi Dr. Umar Sharif. A irin waɗannan ba mu sani watakila ko a cikin ƙididdigar da ƙungiyar ku ta yi ta gano irin nau'ukan likitocin da suka fi fita ko kuma ƙwararru a wani ɓangare ne aka fi asarar su a wannan zirarewa da likitoci suke yi, don ba abin bai tsaya ba, ana ta yi ko?
Eh, haka ne. To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda ka faɗa, yana da kyau a fahimta cewa shi in an ce likita, mataki-mataki ne. In an ce likita, shi likita in ya fito daga jami'a, yakan yi aiki na sanin makama na shekara ɗaya wanda yake cewa housemanship. Sannan zai yi aiki na hidimar ƙasa na shekara guda wanda ake cewa NYSC. So in ya gama wannan, bayan ya shekara 6 a jami'a, ya zo shekara 2, shekara 8 kenan, to shine zai fara a matakin likita na farko da ake cewa medical officer. A wannan lokacin shi likita ne amma bai ɗau wani hanya na ƙwarewa ba. To idan yana so ya ɗauki hanya na ƙwarewa, amma ya karɓi rantsuwa, likita ne amma ya gama shekara 8 ɗin, amma in yana so ya ƙware sai ya ɗauki wani nau'i na likitanci, ko a ce zuciya ko ido ko fata da sauransu.
Amma ya karɓi rantsuwa da
To idan ya ce nan zai ƙara ɗiban aƙalla shekara 5 zuwa 6 sannan ya zama ƙwararre a wannan fanni. To a wannan in ka duba za ka ga likita in ya fito daga bautar hidima na ƙasa, a wannan lokacin zai iya tafiya. Idan ya tafi, babban asara ce, saboda likita ɗaya in ya bari, in muka duba da alƙalman da abokina ya faɗa, in likita ɗaya ya fita daga Najeriya ya tafi wata ƙasa, asara ce babba. To amma idan ya fara ɗaukan hanyar ƙwarewa, ya sa kamar shekara 2 zai zama ƙwararren likita na tiyata. Ya fara yin tiyata, yana duba marasa lafiya, ana tiyata da shi, har ya kawai mataki na abin da muke cewa watakila senior registrar, ya fara jiwo ƙanshin ƙwarewa a wannan fannin. Sai aka sami yanayi wanda zai sa likitan nan ya ga walwalarsa, ko aiki ya yi yawa, ko walwala ba ta da inganci a inda yake can, kuma ya hango wani waje ana tallatawa cewa wanda yake da ƙwarewa irin tasa da yake da ita a wannan lokacin ya zo, za a ba shi abu na kaza da kaza da kaza na jan hankali wajen kula da shi da kayan aiki da sauƙin aikin ma, to nan da nan zai iya tafiya. Sannan kuma akwai likita wanda shi ya gama wannan abubuwan, ya ƙware, bayan ƙwarewan ma ya shekara 10 ko 15 ko wani abu makamancin haka a wannan fannin, yana duba marasa lafiya, yana ba su abin da muke cewa specialized care, wanda ƙwararren wato kamar yana ba da kulawa da in ba shi ba a wannan fannin ba za a iya samun ta ba. Misali a ce kamar likita ya ƙware a tiyata na ƙwaƙwalwa da tiyata na laka, wanda yana akwai matsalar laka ko matsalar ciwon ƙwaƙwalwa, ba za a kai wa likita wanda bai ƙware a wannan fannin ba a ce yi wannan aiki. To irin waɗannan highly skilled doctors din wanda sun samu ƙwarewa ta ƙoƙoluwa a wannan fannin na aikin likita, to irin su suna nan, su ma suna tafiya, suna barin ƙasa. To idan ka duba za ga akwai likita wanda yake sabo, fresh, wanda ya gama wannan hidima, suna tafiya. Waɗanda suka ɗauki hanya za su ƙware, sun yi mataki na farko, akwai wanda na san su suna mataki na farko na junior registrar, su ma sun tafi. Akwai wanda sun ji mataki na biyu, senior registrar, sun tafi. Akwai wanda sun gama sun zama ƙwararru da shekara 1 ko 2 sun tafi. Akwai wanda ƙwararru ne da shekaru da dama sun ƙware, kuma bayan ƙwarewa da suka yi suna ba marasa lafiya wato kula a asibiti, suna ma kuma taimakawa wajen ba da horo na su wa'annan ƙananan likitoci wanda suke tasowa don su ma su ƙware. To su ma irinsu suna tafiya. To idan ka duba abin kamar wata annoba ce ta kunno kai, take yaye, take ɗebe likitocin Najeriya a matakai daban-daban, suke tafiya ƙasashen duniya wanda suke da ci gaba da kayan aiki da kula da ma'aikata da ƙarfin tattalin arziki da rayuwa mai inganci. To wannan matsala ya shafi dukkanin likitoci, har waɗanda ma suke koyarwa a jami'a, wanda sun fi ba da ƙarfi a wajen yi wa yara horo da research da abin da muke cewa preclinical lecturers, su ma za ga gaba ɗaya abin bai bar su ba.
Masu aikin bincike ke.
Masu aikin bincike.
Koyarwa da bincike.
To za ka ga abu ne wanda ya taɓa kowane fanni, kuma abu ne mai matuƙar ban tsoro da tada hankali. In muka duba muka ga a Najeriya muna da mutum wajen miliyan 218, amma likita ana da 24,000 a yanzu. Kuma yanzu wannan 24,000 an faɗa ne a watan 8 na Agusta, bayan mun yi taro na ƙungiyar mu ta ƙasa a jihar Gombe. To daga Agusta zuwa yanzu sai an kuma zuwa an ƙara duba nawa ne suna nan.
Nawa ne kuma suka zirare? Sannan abin da shi mataimakin shugaba ya faɗa, Dr. Magashi, daga waccan ƙungiya ta Health Watch da ta yi wannan bincike, ta ga cewa a shekara ta 2017 akwai likita kimanin 39,000 a Najeriya, amma cikin shekara 5 kawai daga 39,000 mun dawo 24,000. To kaga kana magana cewa akalla ka rasa likita 15,000 cikin shekara 5. Wannan ya nuna cewa duk shekara kana rasa likita 3,000. Wannan ya nuna cewa maka duk rabin shekara likita 5,500 yana barin Najeriya.
Duk wata shida.
Duk wata shida. To kaga wannan al'amari ne wanda yake ya nuna cewa maka duk wata sama da likita 200 yana barin ƙasar nan. Kuma gashi ita Health Watch ɗin da ta gano cewa da ta tambayi ra'ayin likitoci wanda suke cikin mutum 24,000 nan, kashi 88 suna da burin wata rana su masu ban Najeriya.
A cikin wanda suka
A cikin wanda suka rage din ma.
Allah sa ba kai a ciki.
Saboda haka ba mamakin ji da aka ƙara yin ƙididdiga.
Sun kula adadin yaro. Kuma yanzu wata 8 kenan a Najeriya ba ya yi likita ko ɗaya ba. Wata 8 ba ya yi likita ko ɗaya ba. An rufe saboda yajin aiki da
Mata masa likitocin da aka yayi a Najeriya suna da aiki kenan a hannun gwamnati ko kuma suna da ayyukan yi? Wanda aka yayi kamar mu ce a bara da baɗi wancan shekara kamar 2 ko 3 baya da suka wanda aka yayi, duk su suna cikin tsari na aiki, ana suna samu ayyukan yi ko ba su samu wanda suke jiran aiki?
Ai ka duba akwai matsala ta ɗaukan ma'aikata a ɓangaren lafiya a ƙasa baki ɗaya na jihohi. A yanzu haka akwai likitan da suna cikin wayannan ƙididdigar amma kuma ba su da aiki na dindindin ko a gwamnatin tarayya ko a gwamnatin jihohi. Saboda in aka duba alƙalma dace ana da tsari wanda in aka duba ƙididdigan mutane to sai kuma ya duba ƙididdigar likitoci, malamai, jami'an tsaro, ya zama da cewa adadin wayannan ma'aikatan yana tafiya daidai da inda al'umma take ƙara burin ƙasa. To amma za ki ga adadin likitocin kullum raguwa yake, idan kuma al'umma tana ƙara yawa, tana ƙara yawa. To in aka duba za ga matsala ce babba ƙwarai da gaske.
To bari mu je wajen darakta. Aikin mulki shi ne kai ta yi a asibiti. Dr. Umar Sharif ya yi magana wata annoba ce. Za a yi kamar annoba ce ta biyo ta wannan fanni na rayuwar al'umma, likitoci masu hidimta wa jama'a. Me ya kawo wannan lamari da asasinsa?
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Na farko dai zan ce kamar yadda ka bayyana ni a matsayina na wato wanda ya zama jami'in mulki na abin da ya shafi gudanar da harkar kiwon lafiya, musamman ma a asibitocin koyarwa, shekara ta 32 duk a asibitocin koyarwa na yi aiki. Saboda haka ni zan yi magana ne a matsayin uba, a matsayin dattijo, kuma a matsayin wanda yake shi harkarsa ta shafi tahiyar da harkar gudanar da kiwon lafiya ne.
A cikin gida.
A cikin gida. Na farko, abubuwan da suke jawo mu cikin wannan annoba da ake faɗa. Me ya kawo shi? Babban matsala shine niyya. Kowane ɗan adam duk abin da zai yi to za a ga ya ta'allaka da niyyar da ya shiga wannan sana'a ɗin. So niyyar mutane, misali ma'aikatan lafiya, ko likitoci ne ko ba likitoci ne ba, kowa da irin niyyar da ya shiga aikin nan, wannan shi zai sa a ga abin da zai kasance cikin wannan rayuwar shi ta wannan aiki ɗin. Misali, a baya mafi yawancin mutane da za shiga harkar aikin likita ko harkar aikin nas ko duk wani abu da ya shafi Suna yi ne saboda sha'awar abun da kuma ƙudurin taimaka ma al'umma. Shine a gaba, shine jagora. Saboda haka duk abin da za su yi suna aunawa su gani, shin wannan ya dace da niyyar su koko. Zan baka misali, har yanzu da ake magana wannan annoba ɗin, akwai wasu waɗanda suke duk abin da aka yi ko meye za a samu a waje ba za su fita ba, saboda su niyyar su tun farko niyya ce ta zan shiga wannan aiki in koyi wannan sana'a saboda in taimaka ma al'ummata. Bari in baka misali na mutum ɗaya da na sani a nan Kano, wanda yake uba ne a harkar aikin likitanci, shine Professor Muhammad Musa Borodo. Irin waɗannan likitoci ko nawa za ka ba su, ko me za a yi musu a wata ƙasa, ba za su je wata ƙasa aiki ba. Sun gwammace masu zauna a nan cikin mutanensu su taimaka ma mutanensu. Abu na ɗaya kenan na niyya. Ka gane ko? Amma yanzu mafi yawancin mutanen da suke shiga ko harkar aikin likitanci ko harkar aikin zama accountant ko harkar aikin zama injiniya, babban abin da suke lura da shi shine ya zan yi nima na tara kuɗi kamar ɗan kasuwa. Saboda haka ina ne za a yi biya bani kuɗi, shine abin da mafi yawanci daga cikin na yanzu yanzu ɗin nan abin da ke sa suna tafiya.
Matasa da ke
Matasa. Ka fahimce ni ko? To saboda haka wannan yana cikin abu na ɗaya wanda yake jagoranci ga kawo irin wannan. Abu na biyu shine wato shi aikin kansa, ya ake kula da haƙoƙin su ma'aikata ko likitoci ne ko wani iri ne, musamman ma likitoci, albashin da ake biyan su da irin yanayin aiki da suke ciki, kayan aiki misali, da inda suke zama, da wasu abubuwa dai waɗanda za su sa mutum ya samu natsuwa a aikinsa, kuma ya ji ya gamsu cewa zai zauna ya bautatawa al'ummarsa.
a aiki,
Yana cikin abubuwan da suke sa rashin waɗannan abubuwa ɗin za su sa mutane su ce su tafi. Sannan akwai, kamar yadda ya faɗa, wasu waɗanda suke suna son su je su ƙaro ilimi su ƙware sosai. To idan suka tsaya a aiki na gwamnati misali, ko na jiha ko na tarayya, mai yiwuwa ba za su samu wannan dama ba na su je waje misali, inda za su je su samu kayan aiki da na zamani su koyi aiki. Yanzu misali, kamar a ce jihohinmu, mutum nawa ne suke aikawa su ɗauki nauyin shi ya je ko Ingila ko Amerika ko Kanada misali, ya je ya yi shekara 5 ya koyo wani aiki na ƙwarancewa. Mutum wace wa'ina jihohi ne suke yi? Kaga ba a yi. So saboda haka irin wa'annan samare-samaren likitoci, saboda haka idan sun samu wannan dama to lalle za su tafi, saboda suna son su samu wannan dama su ƙware. To babban illa irin su wa'annan ɗin wa'anda suke samare-samare, to in sun je suka koyi wannan aiki ɗin, to da wuya su dawo, sai su makale. Kaji wannan ko? Sannan akwai abubuwa waɗanda sun ka shafi harkar tsaro. Harkar tsaro ita ma tana iya sa mutane su bar inda suke, kamar yadda ya bada misali. Nan a Kano nan mun san lokacin da aka zo ana harkar Boko Haram, ana tada bama-bamai. Likitoci, ma'aikatan lafiya nawa ne 'yan asalin kudancin Najeriya suka gudu suka koma jihohinsu?
Daga nan Kano.
Daga nan Kano da jihohin Arewa misali. In ka ɗauka ƙasa misali zan baka, irin ƙasashen su Siriya haka da ake ta rigima, Da sauran ƙasashen Afirka da ake ta fama da matsaloli na rashin zama lafiya. Duk wanda yake da irin wannan dama zai gudu. So shi ya je ne saboda rashin zaman lafiya. Idan akwai zaman lafiya, shi ba kuɗi za ta kai shi waje ba. A rashin zaman lafiya shi yasa ya tafi. Sannan za ka iske akwai ma yanayi na al'ada, watakila ko harka addininka ko ɗabi'o'inka, idan ka zo a waje ko kana da wannan ƙwarewa ɗin, to idan ba za ka samu walwalar ka yi ko harka addininka ba ko harka al'adunka ba, to za ka ga mutum zai bar wannan waje ɗin ya koma wani waje
inda zai samu wannan
inda zai samu wannan walwala. To saboda haka wa'annan suna cikin abubuwa da suka kawo mu cikin wannan abun da ake ce ma annoba. Abubuwa ne da yawa suka haɗu wanda suke kawo wannan. To wannan shine.
Dr. Magashi, ka ji magana da darakta.
Naji.
Waɗannan dalilai guda huɗu da ya bayar, ya suke a wajen ƙungiyar ku? Hakan ne ko kuma akwai ƙari ma?
To, assalamu alaikum. Na ji bayanin shi, so zan ɗanyi ƙarin haske a kai. Yawa, amma akwai babban abin da ya faru a duniya wanda ya jawo abin ya zama very rampant, wanda bai magana a kai ba. Wannan annoba da ta faru ta COVID-19. So abin da ya faru, wannan cutar ta girgiza duniya duka, da ƙasashen da suke tunanin sun ci gaba da masu ci gaba da masu a talauci din, kowa ya girgiza. So bayan ta tafi, kowa ya gane me yake da shi na ƙarfi, me yake da shi na rauni.
A ɓangaren da ya shafi lafiya
Yawa, a ɓangaren a kiwon lafiya. So abin da ƙasashen suka yi shine sai suka buɗe mu a ƙofofinsu, ɓangaren da suke da ake cewa manpower. An gane cewa kowace ƙasa ta zo ta fahimci cewa tana buƙatan a ƙaro mutane ma'aikatan lafiya. To shi kuma ma'aikacin lafiya ba a siyo shi, da training ɗin shi ake yi. So kuma aƙalla yana buƙatan shekara 9 kai training likita aƙalla, ko a America maybe a can ka ce shekara 6, shekara 7. Don idan kuma mutum yana so zama specialist, sai ya ƙara wata 9 ɗin ko 10. To sai suka kalla ya fi masa sauƙi su nemo a duniya su kawo da a ce su zo su yi da training na 'ya'yansu.
tunda kashe gobara ake so
To na abin da ya faru kenan, da America ta buɗe ma ƙofa, mutane na shiga, ma'aikacin lafiya kana da lasisi da akwai a jarabawar da ake, mutum da yayi za a ba shi aiki. Da Ingila ma haka, wanda har na baka statistics su a wannan shekara a 2000 and a 2021 an yi rijistarin 13,000 ma'aikatan lafiya 'yan Najeriya.
13.
Da Eh, 'yan Najeriya.
Daga Najeriya kawai? Dan na san ba za a rasa wasu ƙasashen ma da suka ba.
So A ƙididdigan su a ma'aikatan lafiya 'yan ƙasashen wajen Ingila, daga India sai Pakistan sai Najeriya. Ka gane ko? To wani abin da ya faru kenan na COVID-19. So Shi ne babban ma wanda ya jawo waɗannan abubuwan su mutane suke ta tafiya a shekara 2 wanda ya wuce.
ya ma ya kara.
Ka gane? So akwai kuma a matsaloli na tattalin arziki. Misali, naira na ta rugujewa. Da ka gane, albashinka in aka da sauya su zuwa dala, sai ka ga cewa ba karuwa ke ba, yana ta raguwa ne kullum. Da kana da nauyin iyaye da nauyin yaya da abokai, ai likita ne a kira shi taimaka, ai likita ne a kira shi taimaka. To wannan wahalhalun tattalin arziki, sai mutum ya kalla ya gani, ok, to yanzu ni zan kalli da kaina tukuna. Misali, in mutum zai ɗauka hukunci a rayuwa, yawanci akwai abu huɗu da ake da kalla da ake cewa stakeholders, ban san fassarar shi da Hausa ba.
Ruwa da tsaki.
Masu ruwa da tsaki ko? To mutum na farko stakeholder a rayuwarka kai kanka ne. Ka gane ko? Aka kalli kanka, menene maslahar rayuwata? Sai ka kalli kuma ‘'ya'yana da matana, me maslahansu? Sai ka kalli iyayena, me maslahansu? Sai ka kalli society ina inda na taso na girma, me maslahansu? In dai ban a gurin yan psychology, waɗannan abubuwan su mutum ke kalla yake hukunci a rayuwar shi. To in ka gano cewa rayuwa ta ba za ta inganta ba, da ta 'ya'yana da ta matana da ta iyayena, A inda nake, to zai wahala kai mutum wani a bayani ga ce ya zauna ya ci gaba da rayuwa a wannan gurin. Zai kalla ga ina ne in na tafi zan samu ingantaccen rayuwa, ‘'ya'yana na da ingantaccen rayuwa da kuma future ɗinsu babu damuwa.
Makoma.
Yau da ka gane ko? To akwai wannan. Sai kuma ya magana insecurity, wannan babban abu ne.
Rashin tsaro.
Akwai likitoci wanda na sani da yawa sun tafi da akan magana na insecurity, yan Zamfara da yan Katsina musamman. An baka misali, akwai likita wanda ya zo a wannan na fashin jirgi wanda aka yi na Abuja tukun. Akwai likitan da ɗan Najeriya, ɗan Kano ne ma a cikin jirgin, kuma ba a Najeriya yake aiki ba, amma sun zo ne su gina lab a Najeriya, a Kaduna. Akwai abin da ce mai DNA lab.
Ɗakin bincike na ƙwayar halitta.
Wanda babu shi a arewa. Babu shi a arewa. So sun haɗu waɗansu mutane da tunani da taimako da waye, an taho za a samar da wannan lab ɗin a Kaduna.
Ɗakin bincike.
To abubuwan da ya ɗauko kenan ya shigo da su Najeriya, kayan aiki da kuɗaɗen da za a wani aiki, sai aka ɗauke shi. To da Allah ka gaya mu wannan mutum wani aya ko hadisi mutum zai ja mu ce ya dawo ya zauna Najeriya. Akwai wahala ko?
To,
Akwai matsalar tsaro kenan.
Akwai wahala.
Na'am.
Yawa. Sai kuma yawa.
Bari ya
Sai kuma ya yi maganin professionalism. Misali, ina so in cimma buri a matsayin a likitance, akwai wani buri na likitance wanda nake so in cimma. To in na kalla na ga ba zan iya in same shi a nan ba, sai in tafi. Misali, in ka ɗauka akwai wasu ɓangarori na research, misali in kana son kai zurfi a research na kansa, gaskiya ba za ka iya je a Najeriya ba.
Abin da shafi bincike.
Eh, na kansa misali.
Ciwon daji.
Eh, ina dan baka example ne. Yana da wahala ka cimma babban buri in kana Najeriya, saboda abu ne da yake buƙatar molecular abubuwa, yana buƙatar radiation, yana buƙatar wanda duk babu su a Najeriya. To kuma akwai can abin da batu da ke ce ma social security. In na zaɓi na zauna a Najeriya, menene social security na akan rayuwata da ‘'ya'yana da karatunsu da lafiyarsu da sauransu? To duk waɗannan abubuwan in ka kalla shine yake jawo mutane su ɗauki hukuncin da suka ga wannan ne maslahar rayuwata. Ka gane?
To amma ina ganin kamar alal misali, tun da wannan ma ƙarin haske kai kan abin da ya faɗa ne, duk a wannan da'ira ake magana kai magana sai duk niyyar rashin walwala, duka wannan ya shiga, rashin kayan aiki ya shiga.
Shine.
To duk wa'annan dalilan, tun da ba akwai ƙari, tun da abin tambayar da Malam Bala yake nan, amma idan ba ƙarin, ina ganin shi wannan abin Yawa.
Shine ƙarin da yake.
COVID-19.
COVID-19.
Ta jawo abu sosai ya karu.
Da tattalin arziki. Yawa. Da tattalin arziki.
Da kuma maganar
Tattalin arziki. To amma akwai batun da duka aka yi wannan ɗin nan, kana ganin yanzu wannan zirarewa da likitoci suke yi, me hakan zai haifar? In ya so sai ka dora, sai shi ma malam ya dora, sai kuma Alhaji ya ƙara dorawa.
Za ka kamar yana so ya magana akan
Kafin a je can, wato a kin ga wannan dalilin da ya bayar na cewa COVID-19 matsalarsa a ƙasashen duniya Sun buɗe ƙofa.
sun buɗe ƙofa.
To yana cikin abin da na jawo hankalin cewa kai in ka shiga aiki, da wace niyya kake shiga?
Haka.
Mutanen nan shin buɗe, misali su buɗe kuɗinsu ko nawa ne su ba mutanen mu, shin alheri ne mu gare mu? Su fa ne suke zuwa su ba mu alƙaluma su ce kun fi kowa rashin likitoci, kun fi kowa kaza kaza, kun fi kowa kaza kaza. Kuma saboda kawai matsala ta taso sai su zo mana da harkar kuɗi, su ba mu kuɗi fiye da yadda za a ba ku ƙasashen ku, kuma su zurare mana ƴan waɗanda muke da su. Aikin ga irin wannan shi ya kamata mu mutane, musamman ma ƙasashe masu tasowa, su riƙa zaunawa, shin ni kai na zan tunawa ko al'ummata? Kamar yadda likita ya magana, ya ba da misali cewa idan ka zo, ya yi magana psychologist sun ce akwai abubuwa huɗu da in ka zo kana so ka mu kun ga mu a matsayinmu na musulmi, wannan ba aƙida ta mu bace. Musulmi ko ana son ya duba al'ummarsa.
Dama mun sa sa a ciki ai.
Abin da ake so kenan. Ai abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku bai kasance mai cikakken imani ba sai yana son ga ɗan uwansa abin da yake so a kansa. Idan kai ka zama a yanzu nafsi nafsi, kai kanka kawai kake tunani, baka damu da maƙwabtanka ba, To shi ke kawo mana matsaloli, kamar harkar misali abin da ya kawo mana harkar talauci ne yanzu misali. Kowa daga 'ya'yansa sai matansa da shi. Saboda haka 'ya'yan talakawa makwauta ba a damu da su ba, 'ya'yan talakawa sai su koma 'yan shan wiwi, su koma 'yan shan drugs, su koma 'yan sace-sace. Aishan ta kai in baka zauna lafiya ba. To saboda haka ni a fahimta ta, shi yasa nace ni zan yi magana ne a matsayina na uba, ba na dan ƙungiya ko ta wani abun nan ba. Kun fahimce ni ko? Saboda haka irin wannan abu ya kamata mu rinka lissafi. Eh, kowa na son ya samu alheri, amma idan alherin al'umma ya zo da naka sai ka kwatanta.
Magana ga alal misali, kamar yawanci abin da ake faɗa samar da yanayi. Kuma alal misali mutum zai gudanar da aikinsa. Idan alal misali kuma muka tafi kamar ƙasashen ƙetare, wani zubin yanzu ana an ce likita ɗaya zai ga mutum 9,000. In ka tafi alal misali wata ƙasar, kana son kai aikin ka taimaka wa lafiyar ka kuma yi fafutukar kai abin da ya kamata. Wani ga in ya fita ƙasar wajen, ai ana faɗan ma wani zubin muhimmanci saka wani Algeria, wasu zan fita suna ka alheri wa ƙasar. Yanzu kamar wani likita da ya tafi yana wata ƙasar yana aiki, amma zuciyarsa na nan, ya ce bari ya zo ya buɗe ɗakin bincike. Ya taho da kuɗaɗensa da komai, kuma ya zo ya ci karo da 'yan ta'adda. To ba ma shi ba, alal misali wasu na ganin cewa ai ita kanta niyyar in ta je ta ma ita kanta kuma su kuma ƙasar me suke yi, su al'umma ƙasar me suke yi. Yanzu in ka je likita zaka ga mafi yawanci da a asibiti, tunda ni mace ina yin zirga zirga asibiti, in ka ga matsalar kai yawanci da ma'aikatan jinya ne, tunda yawanci wasu muke fara gani, su muke fara damu.
Yawa. Na.
Amma yanzu wani zuwa likitan ma in ka je ganin sa shi da kansa sai ga ya gwada faɗa. Zaka da ba ka samu matsala da likita.
To kin
Zaka a cikin haƙuri yake da nutsuwarsa, ko sau nawa zai ganka kuma kai ta cewa likita da Allah guri kaza yana ciwo, bayan fa ka gaya masa sai ya ce ba komai.
To bari in faɗa miki.
Amma yanzu kana magana zai ce da Allah hajiya wasu suna nan a layi.
Bari in faɗa miki, kin san abin da ke kawo wannan shine, ina fatan likitoci za su yi haƙuri da abin da zan faɗa.
Za su.
Wato idan mutum ya ɗauki abin da ya fi ƙarfinsa, to sai a samu irin wannan matsala.
Kamar yaya?
Kamar yaya ke?
Misali yanzu na ɗauke ka likita a asibitin Murtala, kuma na san cewa akwai buƙatar misali ka ga mutum ko 20 ko 100, ya kamata ka je ka huta, saboda gobe in ka dawo za ka zo cikin jin daɗi ka ci gaba da aikinka. To ka zo ka yi wannan lokacin, watakila ma magana ce abin da ke faruwa zan gaya muku. Ka zo watakila ka yi aikin nan rabi-rabi, ka tashi baka je ka huta ba, ka je wata asibiti ta private ka yi aiki, duk don saboda neman kuɗi ne.
Eh, ta kana buƙatar kuɗi.
A shi ne ake aikin gane ko?
Na gane.
Wato idan muka ce komai kuɗi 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 ne, to fa ba za a zauna lafiya ba.
Na gane.
Abun da ai za mu zo mu ga abun da zai kawo me zai sa a warware wa'annan abubuwa.
Warware wannan
Kin gane ko? To saboda haka wannan abun da ake gani yawanci likitoci suna kyaran mutane, ai akwai pressure. Kin gane ko? Ka yi aiki ka gaji kuma ga buƙata. To saboda haka irin wannan shi ka za a ga cewa wasu ma'aikata in ka je suna kyara ka suna abu, ai ba banza ake ba, akwai dalilin da yake sa haka. Saboda haka dole ne mu gane cewa fa kuma wallahi magana ta gaskiya, ya kamata ne mu riƙa gode mu Allah ga ni'ima in yi muna. Idan kika ɗauka fa duk wannan abin da ake magana na cewa babu kyakkyawan misali albashi, ba shi ba ne dai mutane suke magana ba. To a Najeriya nan in banda masu aiki a kamfanin mai da masu aiki a Central Bank, babu wani ma'aikaci a Najeriya da ke karɓan albashi kamar ma'aikacin lafiya, musamman ma waɗanda suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Saboda yanzu misali zan ba da misali da likita. Likita wanda yake ya fito yau yau ya kama aiki, kuɗinsa da yake karɓa a wata watakila ya yi na darekta a jiha a wata ma'aikata. Saboda haka ya kamata mu riƙa cewa mu riƙa duba abubuwa, ko ni ana son ka yi comparative analysis, ka duba nan ka duba nan, ka ga cewa kai abubuwan nan an san cewa wato matsalar ba ta albashi ba ce, saboda ko nawa aka ba mutane ba zai wadatar da su ba. Akwai abubuwan da ya kamata a zo a shirya, za mu zo mu yi magana abubuwan da za su gyara abubuwan nan, ba magana kuɗi ba ne fa.
To bari mu je wajen bari Dr. Sharif. Idan ka haɗa waɗannan maganganu guda biyu, na shi Dr. Magashi da kuma na Alhaji Muhammad Suleiman, shi ya yi maganar yadda ƙasashe suka buɗe ƙofofinsu, ba su da lokaci, ba za su tsaya su koyar da ɗalibai ba saboda akwai gaggawa cikin lamarin. Saboda haka ku zo ga guri, ku zo ku yi aikin nan daga sauran gurare. Wanda suke daga ƙasashe irin namu sun hango wannan kuɗi nan da nan suka ruga. To amma maganar ita ce, maganar nan da shi Magashi cewa yayi cewa cutar nan ta corona ta firgita ƙasashe, kowa ya gane matsayinsa, ya gane rauninsa a ɓangaren lafiya. Saboda haka ƙasashe sun ɗau mataki na yadda za su yi su magance al'amarin da ya shafi wannan ɓangare na lafiya. Magana ita ce, idan wasu ƙasashe suna ɗaukar mataki na gaggawa, mu ƙasashenmu na Afirka me hana su ɗaukan gaggawa a mataki na gaggawa? A'a, maimakon haka ma tun da waɗancan sun buɗe ƙofa, to ni ma na buɗe ƙofa, ku fita. Shin maganar Alhaji Suleiman za mu yi, za mu ɗauka mai amfani da ita ta cewa mai kishi, ko kuma shugabannin ƙasashen Afirka za mu so mu kwala wa sanda aka cewa kuma ba ku yi hattara, abin da ya ci doma baya barin awai? Dan mai dan abin da kake da shi bai wadace ka ba, kuma sai ka bari ya zirare ya tafi ba tare da wani ɗaukar mai. Shin gwamnatin mu misalin ta Najeriya, kuna da labarin wani mataki da ta ɗauka domin ta tsare wannan al'amari da ke faruwa?
To, alhamdulillah, din na ji bayanin da suka yi. Idan muka duba shi wannan matsala ta zirarewar ƙwararrun ma'aikata na lafiya na likitanci, matsala ce wacce take tuntuni dama akwai ta. Kamar muka duba, akwai rahoto da aka yi a shekarar 1972 cewa likitoci 140,000 suna aiki a ƙasashen ƙetare a wancan lokacin.
Wato can ana yayyafin su, yanzu kuma ruwan saman su aka
Yawa, 140,000 suna aiki a ƙasashen waje. Kuma a cikin wannan adadi kusan 100,000 suna ƙasashe uku, da Amurka da Birtaniya da Kanada. To idan muka duba za mu ga dama can ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arziki da ci gaba na kimiyya da fasaha, 'yan ƙasar ba sa zuwa su karatun aikin likita. Kaɗan ne suke zuwa su karatun aikin likita saboda wahalarsa. Shi aikin likita dama tun a wajen ɗaukan ma ba da gurbin karatu a jami'o'i, sai wanda aka tace, aka kuma tacewa, aka kuma tacewa, sannan za a ba gurbi ya karanta likita. Kuma aiki ne wanda yake yana da wahala in an kwatanta shi da raguwar wanda za a fara karatu da ɗaliban likitoci da ɗaliban da suke karanta siyasa. Masu siyasa za su kammala a shekara 4, kila kafin likita ya gama, shi wanda ya kammala na shekara 4 ya je ya samu aiki ma a Abuja ko kamfanin mai ko wani waje, ya inganta rayuwarsa. Shi kuma saboda yanayi na wahalan karatun aikin likita, ba kowa ma yake so ya je ba, ko da mutum na da kyakkyawan niyya din. Sannan ko mutum ya shiga karatun aikin likita, sai ya yi hoɓɓasa, ya hana idansa bacci, ya hana jin daɗin rayuwa, ya daina zuwa biki, ya daina, ya ɓuya, ya ji ya tare, ana ta karatu har ya fito ya zama likita. To saboda wannan wahala sai ya zama da ƙasashe masu tattalin arziki 'yan ƙasar ba sa yi. Yanzu in ka duba ko ƙasashen da suke Gabas ta Tsakiya, kamar ƙasar Saudi Arabia, kamar ƙasar Qatar, kamar Oman, za ga yawancin masu kula da lafiyar 'yan ƙasan baƙi ne, 'yan ƙasashe wanda ba su da ƙarfin tattalin arziki, wanda in aka ninka mutum albashinsa sau 5 ko sau 10. Dan yanzu abin da yake faruwa kenan, likita yana Najeriya sai a bashi albashi ninkin nasa sau 5 ko sau 10 a wata guda, wanda in ya je zai ga a wata guda zai samu albashin da a Najeriya sai ya yi aiki na wata 6 ko 8 sannan zai samu. Sannan a can za a ba likita dama ne ya samu mahalli mai kyau, ya samu rayuwa mai kyau. Sannan marasa lafiyan da likita zai duba ba za su gajiyar da shi Inda shi kansa ba zai ji cewa baya aikinsa yadda ya dace kamar yadda yake a ƙasashe irin namu ba. Misali yanzu, inda Hajiya ta faɗa, likita zai ce ki tafi, akwai layi a gabana. Ai likita akwai adadin na kiyasi na mutane, adadin mutanen da ya dace ya duba. Kuma aikin likita ba aiki ne na hannu ba kawai, aiki ne wanda yake buƙatar ƙwaƙwalwa, zurfin tunani, mutum ya haɗa wannan da wancan na bayanin mara lafiya, sannan ya binciko ya ce kai, to kaza ne yake damun wannan mara lafiya, saboda a samu mafita. Idan likita bai samu wannan lokacin da zai ji bayanin mara lafiya ba, sannan ya kalli mara lafiya da idansa daga sama zuwa ƙasa, sannan ya duba mara lafiya nan, ya bincika nan, ya bincika can, ya bincika nan, akalla in likita zai yi gaggawa ya wannan aikin, yana buƙatar akalla minti 30 zuwa minti 40, wanda zai ji cewa eh, na gamsu, na duba wannan mara lafiya, kuma duban da ne masa ya bani dama in haɗa bayaninsa da abin da na gani da ɗan gwajin da zan yi masa, in ce lalle lalle ga matsalarsa kuma ga maganinta. To idan mutum zai yi wannan, a ce ma minti 30, kaga duk awa ɗaya za a ga mutum biyu, sai kai aikin awa 10 za a ga mutum 20. Awa 10 kuma muna magana ka fara aiki daga 8 na safe zuwa 6 na yamma. To idan ka duba, dole wannan abin da muke magana na zirarewar ma'aikata yana da tasiri ƙwarai da gaske akan ingancin aikin da likita yake yi a irin ƙasa namu na Najeriya, da kuma irin ingancin kulawar da marasa lafiya za su samu.
To wai likita, wasu kamar yadda na ga bayanai sun nuna shi a shekaru 10 baya, kimanin fa naira biliyan 11, dala ba naira ba, dala biliyan 11 'yan Najeriya suka kashe a neman lafiya ƙasashen ƙetare. Menene ya sa har yanzu ba a gane cewa lafiyan nan tana da muhimmanci ba, kuma dole ne a neme ta kuma a bata kimar da ya kamata a ƙasashe, musamman ƙasar Najeriya? Tunda alal misali aka kalli ƙasashe irin su Egypt, ai a Afirka suke, kuma sun ba wannan ɓangare lafiya. Wasu ƙasashen ma da ake ganin su da bakaken sun ba wannan. Me samu a Najeriya har yanzu wannan abin yake ce cinyewa? Amma sai wanda daga hutun rabin lokaci daga gurin Aisha Bashir, insha Allah sai mu dora a cikin shirin. Zuwar mu je ga Aisha gare ki. To maraban kuma masu sauraro, kuna cikin shirin a duniyar mu kuma muna tattaunawa tare da Dr. Tijjani Magashi da kuma Dr. Umar Sharif Abdulsalam da kuma Alhaji Muhammad Suleiman kan kalubalen zirarewar likitoci zuwa ƙasashen ƙetare. Ina ganin Malam Bala, kafin shi da Dr. Umar ya dora, ya kamata ka ba masu sauraro hanyar da su tuntuɓe mu, in ya so sai Dakta ya dora.
To muna nan kan lambar nan 09024414961, 09024414961, 09024414961. Haka kuma muna nan akan shafukanmu na zumunta, Facebook, Twitter da kuma Instagram akan Freedom Radio Nigeria. Masu son ganin kuma shirin ko kuma saurara a YouTube, su ma za su iya bayan kammalawa wannan shiri in an jima kenan.
To likita, tambayar da ne kashi za ka
Eh, yau wato a gurguje, kamar da kika faɗa cewa wannan makudan kuɗaɗe suna zirarewa daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe. Gaskiya babban abin da yake kawo haka shine yawanci masu ruwa da tsaki da mahukunta ba su sanya ma harkar lafiya take ciki a ƙasar nan ba, saboda duk sanda suke da rashin lafiya sukan fita waje ne a je a duba su da iyalansu. Wanda suke sauran yan mutanen ƙasa da marasa ƙarfi su ne suke neman wato kula da lafiyarsu a cikin ƙasa. To in dai ba a yi doka wanda zai sa shugabanni a matakai daban-daban su ma su dinga tsayawa a gida ana duba su da su da iyalansu ba, ba za ma su fahimci faɗin matsalar ba, balle har in sun je za su yi dokoki da tsare-tsare na tafi da mulki su ce bara mu ba wa lafiya wato kulawar da ya kamata. To inda bai mai haka ba, zai zama da lafiya tana hannun dama, su suna hannun hagu, kuma an yi hannun babbar riga. To amma in aka ce mutanen ƙasa sun matsa shugabannin su cewa lalle lalle su ma su zo su jiya wannan harkar lafiyan take, su ma su jiya yan ƙasa suke ji. To idan aka yi wannan shine za a ce a to ashe kaza ma babu, to a je a gyara nan, a gyara can. Suka ga an samu harka mai inganci wanda su shugabannin su amfana, 'yan ƙasa ma su amfana. Sannan kuma a gurguje, kin yi maganar akwai ƙasa kamar da ta Masar, Egypt, da ake zuwa neman lafiya. Ƙasa ce a Afirka. Akwai lokacin da ita wannan ƙasa ta zamana tana tare da ƙasar India da Pakistan da Philippines da South Korea, su suna ba da likitoci fiye da inda suke buƙata.
Idan a ƙasar, idan aka duba abin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce likita ɗaya ya ɗauki nauyin mutum 600, to su a ƙasar ma likita ɗaya sai kiga bai fi ɗauki nauyin mutum 200 ba ko 300. Sai ya zama da su mutanen su ma suna fita wasu ƙasashen suna yin aiki. Me ya kawo haka? Saboda sun ba da muhimmanci da kulawa ga ɓangaren lafiya wajen horar da ma'aikata, wajen ɗiban su aiki, wajen ba su kayan aiki, wajen kula da walwalarsu da kuma ci gabansu. To na ga in muka wannan a Najeriya, mu ma inda muke ciki din wata ran zai canja kuma kowa ya ji daɗi.
To da Dr. Umar ya shiga ɓangaren abin da ya shafi na maganin matsala, ina ganin Dr. Tijjani, zan so ka tattaunawa da za ka yi a gaba ka shigar da batun nan na wani irin ƙalubale za a fuskanta kan batun zirarewar likitocin nan.
Ok, to masha Allah. Amma da Allah kafin na shiga can zan dan ba da amsa guda biyu a gurguje akan abin da babanmu ya faɗa. Maganar niyyar shiga aiki. Duk kyakkyawan niyyar mutum in ya shigo ciki kuma abubuwa za su faru da niyyar shi zai iya canja. Yanzu na baki example na likita sun zo da niyya ne su buɗe DNA lab. Abin da ya same shi kuma yanzu niyyar ban san me ake ciki ba misali.
Matsalar tsaro.
Yawa, misali security issue ko. So kuma dukkan niyyanka in baka da yadda zaka ci da kanka da mutanen da suke
nauyin siyara ta yawo yanka.
Na dole a kanka, to a dole niyyanka ta canja. You understand? So even though mutane na shiga da kyakkyawan niyya, amma sai sun shiga sai su ga challenges, tunda likita ba wani ba a mai discount in ya je ya sa ba kasuwa. Dan Karota zai tare shi ya ci mutuncin shi. An tare ni ba ɗaya ba.
Misali ne wannan ko?
Dan Karota zai tare ka, bai isa ba, dan secondary ne ba, amma zai ci mutuncin ka kuma ba abin da zai faru a society din. Ba wani abu da zai ya kare maka right ɗinka cewa like I was in a Kenya, da akwai wani ɗan course ɗin da ne a Kenya, na ga likitoci na da wani special number, ba a tsaye da su a titi. In dai kai likita ne ko kai laifi, in dai ba criminal abu ba ne ba, you be allowed to go. Har sai ka je sai a kira ka a ga maka abin da ke a ga maka kucinka. Amma in likita na tafiya a titi ba a tsaye da shi. Amma a Kano a gida na tuna je gurin aiki mutum huɗu a zai tsare biyawo ya tsare ka ya ƙwace ma fifa, wannan ya tsare ka, wannan ya tsare. So duk kyakkyawan niyanka akwai abin da za a yi maka a society din ka ji cewa kai wannan mutanen I'm not doing again.
To.
Okay, so sai issue din kuma na kuɗin da ake biyan likitoci. Kuɗin da ake biyan likitoci in kai comparing da sauran ma'aikata, eh, za ka iya cewa na da yawa, amma kuma in ka dawo sai ka ga kuɗin ta ina ke tsiyayewa. Misali, in kana son ka kware a likita, da akwai abubuwan da dole mutum ya revision course, akwai abin cewa revision course da za a kirkira, maybe a kai shi Lagos, a kai shi a je Ibadan ko a wani state. So albashin ka mutum yake biyan kuɗin wannan course din, ya biya kuɗin jirgi, ya biya kuɗin hotel, ya biya kuɗin abubuwa. So duka duk in ka tattara sai ka ga a ƙarshe duk kuɗin, in dai kana so ka kware ka zama ka san abin da kake harkanka, to duk kuɗin ta ne yake tsiyayewa. Like a zan baka example, na yi training a Lakani, ni likitan laka ne, amma har na gama training na ba wanda ya taɓa ban naira ɗaya ya ce mutum ya hau jirgi ko ka sai ruwa.
Wataƙila baka nema ba ne, dan ka nema din wataƙila sa.
A'a. Ina baka example, akwai yan bago ma na cewa babu sponsorship da foreign da training misali.
Muna da A scholarship.
Eh, in za ka tafi da training, maybe abinda za a yi maka cewa an baka da ka je da albashinka, amma ya kake kai da kuɗin jirgin ka, kuɗin abinci har ka dawo, ba ruwan kowa a ciki. To ko nawa ka ba mutum, in dai na so ya kware ya zama specialist, to duk ana yake tafiya yau.
A wajen tabbatar da kwarewar tashi. To kana magana, muna magana kalubalen nan na tafiyar likitoci da kullum kuke yi Kuma harkar lafiya tana
Kalubalen shi ne kalla. Akwai abin da ake ce mai health indices, ban san fasarar su da Hausa ba.
Ƙididdiga ce ta lafiya.
Ƙididdiga.
Alƙalama na lafiya na duniya wanda ake fitarwa da kowace ƙasa. In ka kalla a cikinsu akwai maternal mortality ratio, akwai Mace-macen mata masu haihuwa.
Yawan mace-macen mata masu haihuwa.
Akwai infant mortality. Infant su ne 'yan shekara 1 zuwa da ƙasa.
Mutuwar yara. Ƙanana.
Akwai kuma under five mortality. To a harkar lafiya waɗannan su ake a kalla a ga cewa wannan 'yan ƙasan ya lafiyar su take. In ka kalli na Najeriya, har yanzu akwai matsala a ciki. A cikin wannan maternal mortality ratio a Najeriya yanzu muna da 917. Duk mata 100,000 da za su haihu, 617 na mutuwa.
A cikin mata 100,000.
Yes.
Which I think da Afghanistan ne kawai ya fi mu a duniya. Bayan Afghanistan mu ne next. Why?
Mu ne kasa ta biyu a yawan mace-macen mata masu haihuwa.
Eh, don ka ɗauka kuma infant mortality ratio, muna da shi da 55 cikin 1,000. Duk yara da aka haifa 1,000, 55 na mutuwa a shekaran farko da cututtuka. In ka ɗauka under five, muna da 95, da 95 cikin 1,000 da suna mutuwa cikin shekara 5 da cututtuka, da inda akwai cikakken lafiya da ake fara da kamata su mutu ba.
Kula da lafiya.
Inda a ce akwai cikakken kiwon lafiya.
Eh.
Saboda ka
Ka gane su duka kuma in ka kalla waɗanda na Najeriya na da sama-sama akan tebur.
Kamar mutuwar ƙananan yara kenan muna
Yes, so kuma in population ɗinku na mutuwa, ba ku da brain ɗin da za su taso kenan su riƙe a ƙasan. In aka ce waɗannan yaran that is inda biyar suna mutuwa, wataƙila a cikinsu akwai wani babban mutum da zai zama da scientist, akwai wani babban mutum da zai zama da ƙwararren akanta. So a ƙarshe a workforce ɗinku yana raguwa na ƙasan.
Na'am. To ai wannan ƙalubalen.
Ka gane? Yau.
Shin a irin wannan kalubalen, tafiyar likitocin ne muhimmin abin da ke kawowa, ko kuma rashin tsarin na hukuma ne yake haddasa?
Eh, abin da ke faruwa, ai kaga yanzu likita ya kamata a ce 600, likita ɗaya mutane 600. Yanzu muna likita ɗaya mutane 9,093. To wanda suke nan su kuma sun zama suna aikin mutum 20, likita ɗaya na aikin mutum 20 misali. So akwai gajiya, akwai fatigue, akwai mutum ya lose money interest a aikin da gaba ɗaya. Kuma in ka gaji, me zan ce, a chances ɗin mutum ya kuskure yana karuwa. Ka gane kuma
Kuskure a cikin aikin.
A kuma kan in wani ɗan uwanka ya tafi, ka ga yayi kuɗi a can, yayi kaza, yayi kaza, sai ka ji kai ma to ni me nake yi a nan?
Zai taɓa maka tunaninka
Ka gane? Kuma a ƙarshe misali akwai department da na san sun yi losing accreditation a jami'a, ba ta Kano bane ba, saboda lecturori duk sun zira sun tafi. So in aka buɗe department, akwai yadda ake bayarwa na ka'ida cewa kuna da likita junior registrar kaza da senior registrar kaza, a consultant na kaza. So in aka dawo accreditation aka ga babu,
Sai a soke wannan
Sai a soke.
A dole a kulle department din, dan ba zai a bashi kuma a kashe mutane ba.
Gaskiya ne.
Ka gane? Ito ɗaya daga cikin abubuwan da suke faruwa kenan.
To Allah ya sa.
To, ina ganin ƙalubale Ɗaya daga ciki yanzu ya faɗa.
Kalubalen da ke haifarwa.
Misali kamar jami'o'i suna karantar da waɗanda za su zama likitoci na gaba, ko kuma waɗanda suka je zama ƙwararru a asibitin koyarwa. Idan aka samu ƙwararru waɗanda suke sun daɗe cikin aikin suka bari, to wannan yana cikin matsalar da za a samu, ba za a samu waɗanda za su koyar da waɗanda suke university ba suna son su zama likitoci. Saboda haka za a iya ma rufe
Wannan sashen.
Wannan sashen. Kin ga matsala ɗaya kenan.
An ci baya.
Matsala ta biyu shine kamar yadda ya faɗa kuma, wato idan ana barin irin waɗannan suna tafiya, likitoci ƙwararru, to za a zo ɗan ma abin da muke da shi an rasa. Dama muna cikin babban matsala, ba mu da isassu kuma saura sun tafi. Saboda haka lafiyarmu ta ƙasa to za ta ƙara yin ƙasa, ta yin ƙasa, ta yin ƙasa. Abu na biyu kenan. Sannan su can ɗin da ake zuwa ma, ƙasashen da ake zuwa, ai shi ma yana haifar musu da matsaloli. Eh, misali yanzu ai in suka je suna ƙara yawan mutanen ne, in ƙara mutane suka ƙaru, ai akwai buƙatu buƙacen su ma. So su ma can ɗin ba wai sun samu kawai wani abu da za su ji daɗinsa ba, amma akwai kuma wani abu da za su rasa. Sannan a tattalin arziki, zurarewa irin waɗannan likitoci ko injiniyoyi zuwa wasu ƙasashen waje suna hana wato abin da yake shigo ma gwamnati na kuɗi.
Tunda suna biyan haraji.
Suna biyan haraji. Yanzu misali na san ko ni da ba likita ba, sanda ina aiki Kano State, gwamnatin Kano State, wata duk sai na biya ta kuɗin a haraji wajen 48,000.
Kai a karan kanka?
Ni dai kowane wata. Saboda haka in ka duba cikin shekara nawa ne ke biyan Kano State, balle ma likita. Wataƙila akwai likitan da zai yana karɓar miliyan 1. To in ka duba harajin da ake cire masa, eh? Akwai abun nan da kuɗin nan idan sun tafi, ai gwamnati ta samu na kason haraji.
Sai dai na ga likitoci suna dariya da kace ana ba likita miliyan 1.
A'a, ai ka gane ko?
Ai hasashe.
Ba likita mai ɗauka wannan. Babu ma. Babu ma.
Ka gane ko? Ai misali ake ba.
Eh, to,
A misali yanzu misali idan mutum yana karɓar miliyan, ai kaga wato gwamnati ta yi hasarar wannan abun nan.
Wannan haraji.
Wannan harajin da ake to wannan kuma harajin ɗin nan a wuraren da suka ci gaba da shi fa ake amfani ana yi ma mutane ayyuka.
Muhimmin abu ne.
Sannan za a ga cewa shi mutum da zai je wani waje akwai matsala ta al'ada da addini. Kana ɗan haifen Kano, musulmi da al'adunka, Bahaushe ba Fulatani, ka samu aiki Kanada, za ka je ka samu matsala.
Bahaushe ba Ka taɓa
Eh, ka tafi da iyalinka da yaranka, za ka je za ka ji tunanin tarbiyyarsu, saboda sun je wani yanayi wanda ba irin da suka saba da shi ba. Za su je sun samu inda yara za su ce ma babansu kai kaza kaza, irin waɗannan dai abun da muke gani. So kaga akwai irin wannan mishkiloli, su ma matsala ne ga tafiya mutum ya tafi wata ƙasa. Kuma duk inda ka tafi ba inda ya kai kamar gida. Duk inda za ka je duniyar nan ba inda ya ko nawa za ka samu. Ko misali ma in ka je ma ka samu kuɗin, su can kuɗin harajin su fa sai ka ji mamaki. Sai wanda ya san ciwon kansa ne zai riƙa ɗan samun abin da zai aiko da shi gida, saboda su can harajin su ba irin nan ba ne, kuma ka isa ka yi cuwa-cuwa ba. To saboda haka akwai matsaloli da yawa waɗanda suke tattare da wannan abu.
Dr. Umar, tunda kalubalen nan wanda ya fara busa usur ɗin nan na halin da ake ciki ƙungiyar ku ce. Ka gaya wa masu sauraron mu idan ta fito da wata manufa ita a karan kanta wanda za ta magance al'amarin.
To alhamdulillah, a na farko kafin amsa wannan dai, kamar yadda muka faɗa inda Alhaji ya harsashe albashin likitoci a Najeriya.
A ai an gama da wanda ya
Yawa, saboda ka haɗa likitoci da mutan gari. To a ita
To mutanen gari ba a ba likitoci miliyan 1.
Ƙungiyar likitoci ta ƙasa a taro da muka yi na ƙasa baki ɗaya a jihar Gombe, wanda da ni da mataimakin shugaba duk mun halarci wannan taro na kwana 5 a jihar Gombe. Mun tsaye da ƙuduri na cewa ɗaya daga cikin abin da za a yi a lallashi raguwar wannan mutum 24,000 kar ta ci gaba da zirarewa shine mu kawo gwamnatin tarayya ƙuduri na gyara tsarin albashi na likitoci na Najeriya, wanda tun a shekara ta 2009 da aka yi mai kuskurima ba kuma waiwayarsa ba har yanzu, kimanin shekara 14. To yanzu ƙungiya a matsayi na tarayya ana yin wannan a mataki daban-daban. Ana sa ran idan gwamnati ta zo da dan wani abu na tagomashi, wannan zai sa wanda ma suke hange su ga cewa to tunda wani abu ya zo, bara mu zauna mu ci gaba da kula da al'umman mu a gida, ba sai mun fita ba. Wanda mu muna ganin in dai gwamnati ba ta yi wannan ba, saboda abin da ake gani shine yanayi na ingancin rayuwar likita ya ragu, saboda hauhawar farashi ma kadai, duk da mun san ya taba kowa da kowa ma a ƙasa, ya cinye abin da likitan yake samu. Su kuma waɗancan ƙasashe da suke da tattalin arziki, za ka ga saboda ƙwarin tattalin arzikinsu, su in mutum ya je zai ga rayuwarsa in ya kwatanta da gida ya fi na gida. To mu a ƙungiyance ma ba so muke a yi wannan abin ba, ba so muke a ba jin daɗin abin muke ba. To amma in ba mu fito mun yi bayani ba, abin da zai cinye mutane gaba ɗaya akai lokacin da gyaran ma sai ya zama ko an yi ba za a ji amfanin gyaran ba. Yanzu kamar a jihar Kano, likitocin da suke karɓar albashi daga jihar Kano mai kimanin mutum miliyan 20, su 533 ne. To kaga in ka raba su wayannan mutanen, dan likita ɗaya yana kula da mutum 37,000 kenan a jihar Kano. Sannan a asibitin Malam Aminu Kano muna da likita 442. Sannan a asibitin Dala muna da likita 96.
Sauran gurare a jiha ma da likita 32. To gaba ɗaya jihar Kano ma da likita 1,063. In ka raba su zuwa mutum miliyan 20, duk likita ɗaya yana goya mutum 18,000. To idan gwamnati bata kawo wani abu na ta goma shi ba wanda yake gaban na lallashi, ta yaya za a yi waɗannan su zauna?
Ko shi yasa ma ko shi yasa likita mutane suka haƙura ne, ko ina zaka ji ɗan mai ganye kowa yana In ka shiga social media ma kullum ga ana ta tallan magunguna na da kundin kasuwanci, an kana jin abu kaza, in ka sha wannan zai ƙara maka ƙarfin jiki, zai ƙara maka kaza, zai ƙara maka kaza.
Eh, ai dole. Dole. To ta kai yanzu magana da ake ta kai in mutum zai je ɓangaren hawan jini ko ɓangaren siga na wasu asibitittuka na jihohi a ƙasar nan, sai dai ya je ƙarfe 4 na asuba ya kama layi. In ya je ƙarfe 7 ya makara, an gama karɓar layi. To wani irin rayuwa ne, wani irin inganci mutum zai samu? Kuma shi hawan jini da suga so yake ya samu kulawa ta musamman. Kuma yanzu in kika duba asibitukan mu, wanda suke zuwa da matsala na siga da matsala na hawan jini suke mutuwa kullum kullum, abin karuwa yake. Wannan adadin da muke faɗa na matsalar masu mutuwa, ƙananan yara ma 'yan ƙasa da shekara 5, mata masu juna biyu, ba a je karkara an haɗo wayannan adadin gaba ɗaya ba. Wannan adadi ne wanda wasu ne suke zuwa suke yin binciken suke bamu, amma in za a bi adadin na alƙalman 100% abin aka faɗo wannan sai mutum ya ɗora hannu aka. To wannan shine abin da muke ciki.
Allah ya To Allah ya rufa asiri.
To ina ganin a Dakta mutum mafitan nan a
Au,
Yawa.
gurguje.
na ɗau abun nan.
A to ya daga waya kuma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Sani Babura ne ma baki barka da zuwa.
Masha Allah.
Wato ni abin da nake gani cewa mafi yawancin likitocin nan sanda suke karatu kusan gwamnatocin jihohi ne ko na tarayya suka biya musu wannan kuɗi. Shin tsakaninsu da gwamnatin tarayya ko ta jiha dawa babu wani ka'ida cewa ba za a ba likita takardarsa ba sai ya yi aiki da kamar shekara 10 ko wani abu kawai ba su aiki mutum ya ga dama ya tafiyarsa? Sannan bayan likitoci kuma ya akwai wasu mutane da suke aiki da kuwa nan asibiti wanda kusan su ne idan kuma in likita kaje wajen sa yanzu kana zazzaɓi ba zai kai HIV gare ka ba ko me gare ka ba, sai ya kai lab ko a je wajen hoto ko wani abu. To su wa'annan suna lalaiwar ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To
Sauran ma'aikatan lafiya yake magana.
So in zan ba shi amsa, kamar akwai abin da ake cewa bonding, wanda dukan mun yi enjoying din shi. Bond din za a fara biyan ka albashi da mataki na 7 in kana da blue 4 har zuwa a ƙarshen ka gama makaranta. Da yarjejeniya in ka gama aka yi aiki a sai na shekara 2 zuwa 4. Okay, so
Alkawari. Na'am.
So da akwai wannan kuma har yanzu akwai shi.
Na'am.
To amma abin da ke faruwa, abin da matsalan take, inda matsalan take shine a planning, abin da ake cewa manpower planning.
Tsari.
Eh, in kana da hasashen cewa wannan shekarar ina da likitoci mutum 50 da za su zo, da kuma ka kalli me kake da shi a ƙasa. So wannan na shigowa, waɗansu kuma wanda yake so ya karatu sai a sake shi tafi karatu, wanda yake son ya tafi ya canja gurin aiki sai a sake shi ya canja gurin aiki. To wannan abin ne babu, sai ka ga mutum yana shekara 5, 6, 7 kuma sai ya zo ya ta rigima akan a sake shi tafi karatu. To akwai wannan yarjejeniya, no, akwai wannan yarjejeniya, amma la yanzu kin ga ai mun ce yanzu a wata 8 ɗin da wanda aka yi a cikin strike ba makarantar da ke likita.
Ba a rubuta wannan tsare-tsaren amma akwai yarjeje.
Kaga kenan waɗanda suke ciki su ba wanda zai zo ya canje su.
Ba wanda zai canza su. Sai an sai
To in aka ce an sami ingantaccen da tsari na manpower plan cewa ok, in har na dawo din a shekara 4 za a sake ni in tafi in karatu ko in canza gurin aiki, duka wani abubuwan din mai yiwuwa ne.
tsari.
Kuma abin da yake so in jawo hankali akan abin da ya faɗa, just like abin da babun mai faɗa, akwai hadisin wanda ya ce khairin nasu manyan fa'un nasu, to cewa mafi alherin mutane shine wanda ya amfana da mutane. So kowane ma'aikacin a lafiya ya sa a zuciyar shi cewa ok, ina da haƙƙi da nauyi na in ba da gudunmawa a kyautata ma al'ummata.
Na'am.
To amma akwai limit, in na bayar shekara 5, 7, ni ma ina so in ci gaba in canja layi ko?
To amma wani a hanzari ba gudu ba, ina ganin kamar malam da haka daga waya ne. To daga amma na so da a ce
Eh, na ga ai zan.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Comrade Muawiya Ubala Lawan Dawakin Kudu.
Na'am.
Dakta ne muku barka da zuwa. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi da wannan gudunmawa da kuke bayarwa.
Insha Allah.
Ni ina ganin shawara ta a nan shine universities kamata yi su rinka wajen wannan oath-taking ɗin da ake yi wa Ɗalibai da suke karatun lafiya.
Jami'o'i. Wajen rantsuwa kenan.
Lalle a rinka saka musu sharaɗi cewa irin wannan rantsuwa da suke su ce za su yi wannan karatun don kishin ƙasa, to a rinka saka musu shi a ciki sosai ya shiga zuciyarsu. A cikin karatun ma haka, sannan gwamnati ta rinka taimaka musu gurin wannan scholarship din da ake na tallafin karatu, a ce duk wanda zai karatun lafiya idan registration a jami'a ₦100,000 ne, to a ce to za a rinka bashi ₦50,000. Ina ganin idan aka yi haka, ɗalibi ya ji an yi masa haka, to zai rinka jin ga ɗan nauyin cewa zai tashi ibar ƙasarsa ya tafi wata ƙasa don yi mata aiki. Na Allah ya saka alkhairi, a fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya.
Akwai Ashir Sani Haruna ya ce ne mana fatan alkhairi, ya ce tabbas a ɓangaren likitoci masu ƙwarewa abu ne da ake buƙatar sa a nan Najeriya. Ya ce kuma ya kamata a yi wata doka tare da tsari na samar da ma kayan aiki da kuma wanda shi ne abin da zai tallafa wa ƙwararrun su yi abin da ya kamata. To ina ƙankara?
Ƙara.
Abdulsalam Garba ya ce ina miƙa gaisuwa ta ga dukkanin waɗanda kuke tare da su tare da fatan alkhairi. Tabbas a nan Najeriya akwai ƙwararrun likitoci kuma akwai wanda suke da ilimi na abin da ya shafi ɓangaren lafiya. Amma fa tabbas tambayar da na baya haka abin yake, ba wai kawai likitoci ba. Wallahi na ga ma'aikatan jinya da dama da suka samu aiki a ƙasar Saudiya kuma suka tafi.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Mai magana Umar daga Sharaɗa.
To Malam Umar.
Ni tambayar da zan yi, misali yanzu likitan da yake biyan shi misali ₦400,000 a nan Najeriya. Misali za ga cewa wani kan ɗan iya ɗan gina gida haka, ɗan siyi mota, ɗan ɗauki nauyin iyali da sauransu. Shin yanzu idan mutum ya tafi Turai, duk da ana ba shi kuɗi da yawa, yakan iya wannan da wancan kuɗin ake biyan sa a Turai?
To sai dai ba mu samu irin waɗannan ba. Ba mu gayyato irin waɗannan ba.
Gayyato masu Na gida ne.
Na gida ne.
Muke tare da su.
To amma in zan dan bada amsa a tambayan shi, su yawanci in mutum ya tafi akwai masu dawowa. An ɗauki hutu ne an je a tara kuɗi ko kuma a tara da ilimi da ƙwarewa sai a dawo.
Na'am.
Ba kowa ne ke tafiya gaba ɗaya ba.
Da akwai masu yin wannan.
To mafita wani.
To, mafita, dokta ya yi maganan abin da koyaushe su 'yan ƙungiya ake ce musu ko ƙungiyoyi na ƙwadago.
Na'am.
Wato koyaushe muna rashin fahimta cewa shi ƙarin albashi fa da koyaushe za ki ga ko ASUU ne ko da nasu ne ko waye ko waye, duk dai 'yan ƙwadago mafi yawanci abin da ake ta magana akai shine a ƙara albashi.
Haka.
Ba tare da duba shin shi ƙarin albashi ɗin nan meye fa'idarsa da rashin fa'idarsa ba. Wato ni abin da nake gani, idan an koyaushe aka ƙara albashi, kamar da muka sani, faɗa ma za a yi a ce za a ƙara albashi, za a ga cewa 'yan kasuwa sun ƙara kuɗaɗen abubuwa. Saboda haka shi abin da aka ƙara maka in kai ma'aikaci ba zai wani tasiri ba. Saboda haka ni abin da nake gani, shawara da nake gani, kamar yadda nace abin da ake da mutum a rayuwarsa yana son wato abin da zai kare masa lafiyarsa da mahallinsa da abin da zai more rayuwarsa. Da sadda muna yara, idan mutane sun fito aiki, sun fito makaranta, ba ma likita ba da suke su lokacin kowa na ji da su fiye da ma yanzu din. In ka fito university, mota tana jiran ka. Mota za a baka mota. Gwamnati kana gamawa ana baka aiki, za a baka mota wadda za a riƙa cire kuɗin nan kaɗan kaɗan, kai har da ma wani allowance na ka riƙa gyaran mota ɗin nan. Sannan gwamnati za ta baka gida da furniture da komai. Saboda haka baka da ɗarɗar na inda za ka kwana da kai da iyalinka, baka da ɗarɗar na magana sai ka je neman kuɗin da za ka nemi bashi a banki ka sai mota. Sannan kiwon lafiya ma ba ma mai aiki a ma'aikatan lafiya ba, ko talaka ya san yana samun mafi yawancin kiwon lafiyarsa kyauta.
Amma yanzu hatta da likitoci da masu aiki wurin lafiya, sai ga likita ya faɗi yana rashin lafiya, sai a ta kame kame. An zo da wani abu shi insurance. Insurance ɗin ma wani abu sai a ce wai ba a ciki. To kin gani, abin da nake gani, wa'annan abun ya kamata gwamnati, ba wai ƙarin albashi ba, a dawo da yi ma'aikata, musamman ma na lafiya, gidaje. Likitoci da masu aiki ko na iri na lafiya ya zama to suna da gidaje wanda gwamnati take, ba kawai a zo a yi gidaje ba waɗanda ga suna an yi su birjik, sai ɓeraye suke yawo a ciki. Sannan kuma lokaci yayi?
Lokacin ana cikin lokaci ya Kuma gashi muna da akwai sako, akwai wallahi na ga wayoyi a ƙasashen ƙetare, amma dole haka za mu haƙura.
To Allah.
Muna godiya akan madadin shi kansa Alhaji Muhammad Sulaiman, Allah ya ƙara lafiya, da kuma wato shi kansa Dr. Tijjani Mashi da kuma Dr. Umar Sharif Abdulsalam, sai abokin aiki na Aisha Bashir ta sada da ku, Aisha Bello Mahmud ke fatan ku kasance lafiya.
Bala Nasir.
Nishaɗi ilimantarwa.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar Mu a Yau, wanda yake zo muku kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aisha Bello Mahmud ke muku marhaban a shirin, ina kuma tare da abokin aiki
Bala Nasir.